إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan dare na ranar Lahadi, yinin Asabar, 14 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 2 ga watan 5 shekara 2026 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Area 10, Garki, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da darasi a cikin littafin Umdatul Ahkam. Idan yan uwa ba su manta ba, muna karatu a cikin Kitabul Hajj. Yau insha Allah ta'ala za mu karanta hadisin da yake da alaka da talbiya da kuma hadisin da ke bayani akan hukuncin mace musulma ta yi tafiya zuwa aikin haji ko wata tafiya da ba wannan ba, ba tare da muharrami ba. A littafin da ke hannuna, hadisi na 111, a wannan kuma da yake matani zai kasance hadisi na 200 zai kasance hadisi na 228, shafi na 45. Malam ya ce, عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن تلبية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. قال: وكان عبد الله ابن عمر يزيد فيها: لبيك لبيك وسعديك، والخير بيديك، والرغباء إليك والعمل. Wannan hadisi an karɓo shi daga sahabi Abdullahi dan Umar, wanda yana daga cikin sahabbai guda bakwai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke da yawan riwaya ta sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yarda da shi da mahaifinsa Umar ɗan Khattab, ya ce, anna talbiyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya ce, talbiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yayi aikin haji ita ce, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Malamai suka ce lafazin labbaik ya zo kamar wato a sifa ta tasniya, amma kuma ba yana nuna musanna ba ne. Ma'anarsa karɓawarka ya Allah.
Karbawa bayan karbawa, ma'ana na amsa maka ya Allah, na kuma sake amsa maka. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci Annabi Ibrahim bayan Allah ya nuna masa inda asalin ɗakin Ka'aba yake bayan rushewarsa, da kuma umartarsa da ya jaddada ginin ɗakin Ka'aba din. To bayan ya kammala, sai Allah ta'ala ya umarce shi wa azzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah ya ce kuma ka shelanta wa mutane, ka kira su duk mutanen duniya. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama jaddada ginin ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail, Allah ta'ala sai ya umarce shi wa'azzin fin nasi, kuma ka shelanta, ka kira, kai kira ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wato bil hajji, cewa Allah ta'ala ya umarce su ko ya wajabta masu yin ibada ta aikin haji. Ya tuka rijalan, wasu daga cikin mutane za su zo wannan ɗaki na Ka'aba, za su zo da ƙafa, kamar yadda kakanni da sauran wanda suka zo kafin su suka rinkai. Wa ala kulli dhamir, wasu kuma za su zo akan dukkanin dabbar abun hawa, wato dabba ta hawa. Yatina min kulli fajjin amiq, za su rinka zowa daga kowane lungu da saƙo. To a wannan lokaci ya tabbata a athari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya tabbata a athari cewa duk wanda aka kaddara masa aikin haji to sai da ya amsa wannan kira na Annabi Ibrahim alaihi salam. A nan cikin talbiya Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yarda da shi, yace anna talbiyata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, talbiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya aikin haji ita ce labbaik Allahumma labbaik, na amsa maka ya Allah, na kuma sake amsa maka. Allahumma ya Allah, labbaik, na sake karɓa kiranka, na sake amsa kiranka, amsawa bayan amsawa. Kiran da kasa Annabi Ibrahim yayi, to ya Allah na amsa wannan kira. Labbaika la sharika laka, na amsa maka bayan sake amsa maka ya Allah, ko kuma amsawa bayan amsawa. La sharika laka, ya Allah baka da sharik, abokin tarayya. Labbaik, ya Allah na sake amsa kiranka, amsawa bayan amsawa. Innal hamda, hakika ya Allah dukkanin dangin godiya, wan ni'mata, da dukkanin dangin nau'ukan ni'imomi, laka, naka ne ya Allah, a hannunka suke, mallakinka ne. Wal mulk, haka mulki shi ma naka ne ya Allah, cikakken mulki a hannunka yake ya Ubangiji. La sharika lak, ya Allah baka da abokin tarayya. Ya Allah kai kadai ne abun bauta wanda ya cancanta a bauta masa. Qala, yace wa kana Abdullahi ibn Umar yazidu fiha. Abdullahi dan Umar ya kasance yakan ƙara a cikin talbiya din. Sai ya ce bayan ya faɗi waccan talbiya sai ya ƙara da labbaika wa sa'adaik wal khairu bi yadayk war raghaba'u ilayka wal amal. Labbaika wa sa'adaik, ya Allah na amsa kiranka amsawa bayan amsawa. Wa sa'adaik, kuma ya Allah ina neman taimakonka, ka taimake ni wajen gudanar da wannan ibada ta aikin haji, ko kuma ya Allah ina neman taimakonka a cikin dukkanin al'amurra. Kalmar ko lafazin sa'adaik shi ma kamar labbaik ne, za kamar ya zo ala wazani, kamar ya zo akan tasniya, amma ba tasniya ba ce.
Wal khairu bi yadayk, ya Allah, alkhairi dukkan sa yana hannunka. Wal khairu bi yadayk, ya Allah, dukkan alkhairi da nau'ukansa da kashe-kashensa da rabe-rabensa yana hannunka ya Allah. Ashe Allah madaukakin sarki shine ya mallaki dukkan alkhairi. Don haka shine yake raba alkhairai ga bayinsa. Ba wanda ya mallaki wani alkhairi face sai abin da Allah ta'ala ya yassare masa ko ya hore masa ko ya sahale masa. Warraghaba wa ilaik, ya Allah, dukkanin kwaɗayi da sa rai na wani alkhairi ilaika, zuwa gare ka ne yake ya Allah. Wal amal, haka dukkanin wani aiki da za a yi da ake fatan samun sakamako yana wajenka ne ya Allah. To Abdullahi dan Umar wasu lokuta yakan ƙara da wannan jumla. ‘Yan uwa musulmi, talbiya tana da hukunce-hukunce da kuma bayanai na malamai a kai. Daga ciki shine suka ce ana fara talbiya ga duk wanda ya ƙulla niyya ya kuma saka ihrami tare da niyyar aikin haji ko umara ko kuma a haɗe. To a wannan lokacin mutum da ya ƙulla wannan niyya ya saka ihraminsa, niyyarsa umara ne ko aikin haji ne, ko kuwa a duka guda biyu ne, kuma guda biyun tamattu'i ne ko a ƙirani ko menene dai zai, to daga wannan wurin zai fara talbiya. Misali mutanen Afirka ko 'yan Najeriya da irin su Lubnan da irin su Suriya duka za su fara talbiya daga Juhfa, wanda shine asalin miƙatinmu, in dai sun tashi daga yankin da muka ambata ne. Haka mutanen Madina da wanda suka biyo ta hanyar su za su fara daga Zulhulaifa. Haka wa'innan mawaƙit da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata irin su Yalamlam da kuma Zatu Irq, to dukkaninsu idan zaka fara aikin haji ta wannan nahiya din, to daga wannan wurin da ka kulla niyya ka saka ihrami zaka fara talbiya. Zaka yi ta yin talbiya har sai wato ka shigo garin Makka, ka zo ɗakin Ka'aba. Idan umara ce zaka yi, kana ganin ɗakin Ka'aba kana yin ido huɗu da ita, to shikenan kuma talbiya ta ƙare. Don haka sai mutum ya shiga masallaci ya fara yin tahiyatul masjid, sannan ya yi ɗawafi. Dama da ya kammala ɗawafi sai sa'ayi, daga sa'ayi sai aski, shikenan aikin umara ya kammala. To ba sauran talbiya. Mutumin da aikin haji zai yi ko kuma aikin haji tare da umara, to wannan zai fara talbiya daga miƙati bayan ya ƙulla niyya ya saka ihraminsa. Zai ci gaba da yin talbiya har ya shiga garin Makka. Idan umara zai fara yi umara ɗin kuma ya ci gaba da talbiya. Me yasa? Kasancewar wato niyyarsa shine aikin haji bayan umara. To zai ci gaba da yin talbiya har lokacin ranar 8 ga wata da za a fita a tafi Mina ko? Daga Mina a tafi Arafa, daga Arfa a dawo Muzdalifa. To daga Muzdalifa wato idan aka kwana bayan an yi wa'incan kwanaki na Mina an dawo Muzdalifa an kwana ko an yi wani yanki na dare, to daga nan idan mutum ya fara tafiya domin jamra, to da ya je ya yi jamratul Aqaba, to daga nan shikenan ya gama talbiya kuma. An gane ko? To malamai suka ce wannan yana cikin abin da yake da alaka da talbiya. Haka kuma malamai sun tattauna shin ita talbiya ɗin wajibi ce ko sunna ce?
Akwai malaman da suke ganin cewa talbiya sunna ce, amma dai babu shakka duk da tana sunna, duka malamai sun yadda abin da aka shar'anta ne a cikin ayyukan aikin haji. Shine anan a taƙaice malam yace ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin talbiya, amma dai ajma al-ulama wa ala mashru'iyyati talbiyati fil Hajj li'annaha shi'aru. Dukan malamai sun yi ijma'i za a yi talbiya a aikin haji domin wannan shine shi'ar, wato abin da ke nuna aikin haji din. Kamar yadda kabbara na daga cikin abin da ke nuna sallah, wato wani abu ne da ka ji shi galibi yana da alaka da me? Sallah. Idan ana sallah koyaushe akan yi kabbarori. To haka aikin hajji ake buƙata ya kasance. Amma sun yi saɓani, waqtalafu hal hiya rukunun aw wajibun aw sunnah. Ita talbiya rukuni ce daga cikin rukunnan haji, ko a'a wajibi dai ce ba rukuni bace, ko sunna ce. Fa dhahaba ila annaha sunna al-imaman ash-Shafi'i wa Ahmad. Al-Imam ash-Shafi'i da al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi suka ce sunna ce. Wa daliluhum annaha dhikrun kasa'ir al-adhkar la yajibu bi tarkiha shay. Dalilin su shine talbiya kaman zikiri ne daga cikin nau'ukan zikiri, kuma koda ka barta baka yi ta ba, ba wani hukunci a kanka, ba a faɗi meye hukuncin ba. Wa dhahaba Malik wa ashabu, amma al-Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, da kuma wasu daga cikin mabiya mazhabarsa, su sai suka ce wato ya athimu tarikuha, wanda ya bar talbiya to zai zamanto wato yayi sabo ko yayi aikin da bai dace yayi ba alhalin yana aikin haji. Alhalin yana aikin haji. Wa yasihhu hajju, amma dai ba komai, aikin hajjin nasa ya inganta. Wa alaihi damun, amma fa sai yayi fidiya litarkihi iyaha, saboda barin da yayi ga talbiya. Wa dhahaba Abu Hanifa wa Thawri wa ahli adh-dhahir wa Ata'u wa Tawus wa Ikrimatu ila annaha rukunun la yasihhu al-hajj bidunha. Ba al-Imam an-Nu'man ibn Thabit, al-Imam Abu Hanifa an-Nu'man da al-Imam Sufyan ath-Thawri da wasu daga cikin malaman mazhabar Zahiriyya da Ata ibn Abi Rabah da Tawus da Ikrima suka ce a talbiya ma rukuni ce daga cikin rukunai, don haka idan mutum bai yi ta ba aikin hajjinsa bai yi ba. Shine bambancin rukuni da wajibi. Idan rukuni ne to aikin ba zai yi ba, dole sai da rukunin. Amma idan wajibi ne aikin na iya zama karɓaɓɓe, amma ƙila sai a yi maka wani hukunci. To haka dai malamai suka kawo maganganu da yawa cewa wa dalilu haula annaha shi'arul harama da kuma kabbarori da na tafiya sujuda da na ɗaukakowa daga sujuda, dukkaninsu suna ɗamfare da sallah. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lam yukilla biha, ko manzon Allah bai yi sakaci ba wajen barinta, bai barta ba aikin haji. Ya ma zo a hadisi, atani Jibrilu fa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bil ihlal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mala'ika Jibril ya zo mini sai ya umarce ni in umarci sahabbaina su ɗaukaka sautinsu da al-ihlal, shine at-talbiya. Wal amru yaqtadi al-wujub, kuma asali in an yi umarni to kawai yana hukunta wajibci ne, Allahumma illa sai in an samu ƙarina Da ke fitar da shi daga wajibci. Qultu, mai sharhi ya ce, nake cewa wa hadha qawlun jayyid wa hujjatuhu qawiyya wa qad iltazamaha wallahu walillahi alhamd wal muslim wa qad iltazamaha walillahi alhamd almuslimuna jami'a. Allah ya ce wannan magana ce mai kyau, kuma alhamdulillah musulmi duk sun lizimci talbiya. Duk wanda ya je aikin haji to za ka ga yana yin talbiya. Da ka fala tajidu muhriman illa wa huwa yaquluha fi nusukihi marrat. Ba wanda za ka ga ya kulla niyya ya saka ihramin sa kace za ka ga lokaci zuwa bayan lokaci yana ta yi. Fa min muqillin wa mukthir, sai dai wani yakan yi kaɗan, wani kuma ya ta yawaitawa. To wannan yana cikin abubuwa da wato suke da alaƙa da talbiya ɗin. Wannan kuma wata fa'ida ce da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa dangane da niyya, da kuma cewa wato da niyya ɗin da talbiya ba su rabuwa da aikin haji. To kuma niyya ɗin kadai ba ta wadatarwa sama da idan an haɗa ta da talbiya. Da sauran bayanan da ya yi wanda suke nuna cewa dai talbiya ɗin wato ibada ce daga cikin manyan ayyuka na aikin haji. Amma bari mu ga ko za mu iya karantawa duk da lokaci. Qala Shaykhul Islam ma khulasatu. Shaykhul Islam ya faɗi wata magana. A taƙaice dai maganar ita ce: an-niyyatu fil Hajj wal umra la khilafa bayna al-muslimin fi anna al-hajj wal umrata la yasihhani biduniha. Niyya a aikin haji ko umara, musulmi ba su taɓa yin saɓani ba cewa aikin haji ko umara ba su zama ingantattu dole sai da niyya, domin innamal a'malu binniyat. Wa aslu dhalika anna an-niyyata al-ma'hudata fil ibadati tashtamilu ala amrayni. Asalin abin da ya jawo wannan niyya da aka saba da ita, aka ambata ta ta zamanto kamar wani abin da ya zama tabbatacce a cikin ayyukan ibada, ta ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko, qasdul ibadati wa qasdul ma'bud, nufatar ita ibada din. Duk lokacin da kai niyyar sallah, to akwai abubuwa guda biyu. Na farko, ka nufaci za ka yi aikin. Na biyu, kana nufatar wanda za ka yi aikin domin sa, shine Allah, shine al-ma'bud. Wa huwa al-aslu alladhi dalla alayhi qawluhu ta'ala. Wannan shine asalin abin da fadar Allah madaukakin sarki ta yi nuni akai. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisin lahu ad-din hunafa. Bayan Allah ba umarce su da wani abu ba face su bauta wa Allah suna masu tsarkake ibada ko bauta ga Allah shi kadai, suna masu tsantsanta addini a gare shi. Wa amma qasdul ibadati fa huwa qasdu amalin khassin yurdi bihi rabbuhu min siyamin, ko yardi, sai ka ce yardi bihi rabbuhu, ko kuma yurdi bihi, wanda ke tunda an kawo bihi ya kamata ya zama yardi ne, yarda, afwan, yarda bihi, yarda bihi rabbuhu. Amma da ba a kawo ba, da ba a kawo bihi ba, to kana iya karantawa fuska biyu, ko kace yurdi rabbahu ko kuma yarda rabbuhu, duka zai iya ɗauka. Fa huwa qasdu amalin khasin, shine mutum ya nufaci wani aiki keɓantacce, yarda bihi rabbuhu, wanda ubangijinsa zai yarda da shi, min siyamin aw hajjin aw ghairihima, misali azumi, aikin hajji ko waninsu. Wa hadhihi an-niyyatu allati tudhkaru fi kutub al-fiqh al-muta'akhkhira. To wannan ita ce niyya da galibi akan ambata a littafan fiqhu na malaman baya-baya. Fanniyatul ula, ita ko niyya ta farko, yatamayyazu biha man yuridu hartha al-akhirati mimman yuridu hartha ad-dunya, wa yatamayyazu biha al-muslimu min al-kafiri. Amma ath-thaniya fa hiya tamyizu anwa'i al-ibada. Niyya ta farko shine yatamayyazu biha man yuridu hartha al-akhirah, Wanda ke fatan samun sakamakon lahira, to zai bambanta, zai sha bambanta dalilin wannan niyyar. Da kuma wanda yuridu harsar duniya, yana neman sakamakon duniya ne ko jin daɗin duniya. Haka wa yatamayyazu biha al-muslimu wal kafir ko min al-kafir. Musulmi yakan sha bamban idan an kwatanta shi da kafir. Amma thaniya, amma niyya, ita niyya ta biyu, fa hiya tamyizu anwa'il ibadat, bambance nau'ukan ibada. Misali, lokacin da kace Allahu akbar, ta yi wa niyyarka yin sallar nafila ne, ta yiwu kuma sallar farilla ce, haka ne? Ta yiwu niyyarka sallar nafila amma kuma tahiyyatul masjid, ko sallar nafila amma kuma salatul duha, ko sallar nafila amma kuma qiyamul layl. Kaga wannan niyyar ta cikin zuciyarka tana rarrabe tsakanin irin ibadar da kai nufi. To amma kuma a lokaci ɗaya akwai wata niyyar wadda ba wannan ba, shine nufatar neman sakamako a wajen Allah. Kun gane ma'anar? Ai kana ji a ranka cewa niyyar ka na yin wannan ibadar, ko nafila ce ko farilla ce, shine Allah ya baka ne lada, ya baka sakamako. Shine abin da Sheikhul Islam yake so ya bayani. Wa qala rahimahullah, Allah ya masa rahama, Sheikhul Islam ya ƙara cewa wala yakunu ar-rajulu muhriman bi mujarrad ma fil qalbi min qasd al-hajj wa niyyatihi, fa inna al-qasda ma zala fil qalbi منذ khurujihi min baladihi. Wala yakunu ar-rajulu muhriman, mutum ba zai kasance wato mai niyyar aikin haji ba, bi mujarrad ma fil qalbi, da abin da kawai ke cikin zuciya na nufi, min qasdil hajji, na cewa yana nufin aikin haji, wa qasd wa niyyatihi, da kuma niyyar yin aikin haji. Domin ai fa innal qasda, niyyar cewa yana so ya aikin haji, ma zala fil qalbi mundu khurujihi min baladi. Da zarar ka bar garinka ka kama hanya, me niyyarka? Aikin haji. Wala budda min qawlin aw amalin, ashe babu makawa sai kayi magana da kuma aiki. Kenan kaga shi yasa in ka zo miƙati, duk da cewa tun da ka baro garin ku ka hau jirgi ko ka shiga jirgin ruwa ko mota ko kaza, me niyyarka? Eh, ko kuma tun lokacin da ka gama biyan kuɗi, me niyyarka? Aikin haji. Kai tun ma kafin ka karasa biya, me niyyarka? Aikin haji. Amma kuma duk da haka sai aka ce idan ka zo miƙati sai ka yi magana kuma sai ka yi aiki. Don haka wala budda min qawlin aw amalin yasiru bihi muhriman, da wannan magana da wannan aiki ne zaka zama cikakken maniyyaci wanda ka nufaci aikin haji ko ka nufaci wannan ibada ta umara. والتجرد من الثياب واجب في الإحرام وليس شرطا فيه. Ka cire suturarka idan ka zo miƙati wajibi ne a fil ihram, idan zaka ihrami, walaysa shartan fihi, amma ba sharadi ba ne. Da sharadi ne, to da an mutum bai cire ba, aikin hajin bai yi ba fa. An gane ko? Falau ahrama wa alaihi thiyabuhu sahha bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Da zai yi niyya amma sai bai cire kayan gida ba, kila bai samu ba, to aikin hajjin yayi a bisa sunna ta manzon Allah, kuma bittifaqi a'immati ahli ilmi. An gane? A bisa ittifaqi na malamai. Amma dai wa alaihi an yanzi al-libas al-mahdhur, sai dai kuma dole ne ya cire kayan da aka hana. Cire kayan da aka hana da kuma sanya farin ihrami abu ne mabambanta. Asali an so ya zama fari, amma da za ka yi da wanda ba fari ba, ya yi ko bai yi ba? Ya yi. Amma dai in san samu ne ya zamanto suturar ba ɗinkakka ba ce, babu hula, ba riga ce da ke tattare da me da hularta ba, ba abin da za ka ɗaure kanka ba ne ko rawani ko kaza ko kaza.
In ya zamanto kayan da ke jikinka duka ba wa'innan da aka hana ba ne, amma kuma ba farare ba ne, shikenan ba damuwa idan akwai lalura. Sai dai kuma za ka sha bamban ko? A dinga kallon ka. Daga cikin darussan da za mu koya a ƙarƙashin wannan hadisi, in muka koma baya shafi na, oke, ashe ba littafi iri ɗaya ba ne, mu koma can ma yu'khadhu min al-hadith. Mashru'iyyatu talbiyati fil Hajj wal umra, an shar'anta yin talbiya a aikin hajji da umra, wa ta'akkuduha fihi li'annaha shi'aruhu al-khas wa ya'ti al-khilaf, da kuma ƙarfafa yin talbiya din kasancewar wani shi'ar ne na aikin hajji. Malam ya ce bayanin saɓani zai zo a nan gaba, dama mu mun karanta saɓani. Hal hiya wajibatun aw mustahabba insha Allah, wajibi ce ko al-afdal. Abu na biyu, abin da yafi dacewa, an takuna bi hadhihi siga faqat lil ittiba. Idan mutum zai yi talbiya ya takaitu da wannan da ya tabbata a hadisi: labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Malam ya ce lil ittiba, dan ya zamanto ya bi sunna ta manzan Allah, yayi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine al-ittiba. Walima tahtawi hadhihi al-jumalu min al-ma'ani al-azima, kuma saboda abin da wannan jumloli suka kunsa na ma'anoni masu girma. Walima fiha min sifatillahi ta'ala al-jalila, saboda abin da ke cikin siffofin Allah madaukaka. Fa in zada fala ba'as, to amma dai da mutum zai kara kuma ba za a ce yayi haramun, kamar wancan lafuzza na Abdullahi dan Umar: labbaika wa sa'adaik, wal khairu bi yadayk, wal raghaba ilayka wal amal. Na uku, anna talbiya shi'arul Hajj kat takbir shi'aru as-sala, fayustahabbu al-iktharu minha. Talbiya wannan shi'ar ne, alama ce ta aikin hajji, kamar yadda kabbara alama ce ta sallah. Abinda aka fi so mutum ya yawaita talbiya, la siyama inda lintiqali mimman sakin ila aka, musamman yayin da misali a ce ka gama dawafi zaka shiga sa'ayi, to wannan lokacin sai ka yawaita talbiya din. Ka gama sa'ayi zaka tafi aski, to sai ka yawaita haka dai. Shine al-intiqal mimman sakin ila akhar. Wartifa'in ala nashzin, ko kuma to wajen da ya zamanto kila kamar wajen sa'ayi, kaga asali akwai inda za ka ga yana da tudu, akwai inda yana da kwari. Aw hubutin fi wato munkhafit ko munkhafat, ko kuma idan mutum yana gangarowa daga wurin da yake tudu ne. Aw iltiqa'ul hajij, ko lokacin da ka haɗu da ɗan uwanka mai aikin haji. Aw fi'li mahzur, ko kuma lokacin da mutum aka ga zai aikata abin da wato yake an haramta shi, nan wurin mutum sai ya ta yawaita talbiya, li anna fiha tafkir ala al-iqama. Misali mutum bai san cewa ba a lulluɓe kai ba, ya kwanta ya jawo mayafinsa zai lulluɓe kansa, to sai ya tuna, to inda zai ci gaba da talbiya wannan zai tuna masa fa aikin haji yake. Domin a azumi ma ka ɗebo ruwa ka fara sha ka manta kana azumi, ballantana me, ballantana aikin hajji da kila ma sau ɗaya ne a rayuwa, ko sau biyu ko sau uku. Domin rayuwar ɗan adam tana da wani abu, in ta saba yin abu to sai ta manta da wani abun da ke hana yinsa. Ya saba in ya kwanta zai jawo mayafi, to ba abun mamaki ba ne kawai ya mai ya jawo kayansa ko. To amma idan yana cikin talbiya, to galibi wannan zai tunatar da shi ne cewa aikin hajji yake. Kamar yadda ana sallah ya manta sallah ake yi, kila ma ya fita gaba ɗaya daga cikin sallah, amma da ya ji an ce Allahu akbar sai ne sai au ashe fa sallah ake yi ko. Ala ta'atillahi wal istijabati, akwai tunatarwa akan cewa mutum ya tabbata kuma ya tuna cewa aiki ne na Allah. Lida'ihi, ga wanda ke. Qala shaykhul islam, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, qala shaykhul islam, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, wala yazalu yulabbi fi bihabihi min mash'arin ila mash'arin hatta yarmi jamratal Aqaba.
Mai aikin haji ba zai gushe ba yana ta yin talbiya daga mash'ar zuwa mash'ar, daga waje kaza zuwa waje kaza, misali daga dawafi zuwa sa'ayi zuwa aski ko zuwa jifa, duka yana ta yin talbiya har sai ya zo wajen jamratul Aqaba. Fa idza shara'a fi rami qata'a talbiya, da yayi jifa ta farko, to daga nan sai ya fara ne, sai ya daina talbiya. Fa innahu hina idin wato yushra'u ko yashra'u fi tahallul, a lokacin ai yayi ya fara shiga tahallul, wato duk abubuwan da aka haramta masa to sun me sun halatta, musamman idan ya samu zuwa a ranar. Wani kuma za ka ga domin ya samu sauƙi, idan ya zo ya yi ɗawafi daga Muzdalifa, in ya gangaro aka zo aka yi ɗawafi, ya samu ya sa'ayi, sai ya je ya aski. To dama da kayi ayyuka uku ko sama da haka, to shikenan zaka iya cire kayan gida, sai ya zama at-tahallulul asghar. An gane ko? Zaka iya dan shafa turare da sauransu. Abubuwan da ba za ka yi ba, kusantar iyali, daura aure da sauransu, su kam sai an yi at-tahallulul akbar. Wannan dama mun faɗe shi da Hausa. Taqaddama fil ma'na al-ijmali ma tahtawi talbiyatu min anwa'i dhikr min al-iqamati ala ta'atihi wa ithbat al-wahdaniyyati al-mutlaqa lahu. Taqaddama ya gabata fil ma'na al-ijmali, a can wajen bayani da malam kan yi dunkulallen bayani, ma tahtawihi talbiyatu min anwa'i dhikr, abin da talbiya ta kunsa na nau'ukan zikiri, min al-iqamati ala ta'atihi, tabbatuwa akan yi wa Allah da'a, domin ka ce amsawarka ya Allah, amsawarka, na amsa maka ya Allah, na sake amsa maka. Wa ithbati alwahdaniyyati almutlaqa lahu, tabbatar da cancantar Allah da bauta shi kadai. Wa ithbatil mahamidi, da tabbatar da nau'ukan yabo da godiya. Wa isnadin ni'ami ilaihi, da jingina ni'ima zuwa ga Allah. Wal iqrari bi mulkihi, da tabbatar da mulkin Allah, wa qaharihi, da kuma rinjayansa, wa sultanihi, da ikonsa ko mulkinsa al-mutlaq wanda yake baya da iyaka. Fa hiya muhtawiyatun, talbiya ta ƙunshi ala tauhidil uluhiyya war rububiyya wal asma'i was sifat. A cikin talbiya akwai tauhidin rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma'i was sifat. An gane ko? A ina zaka samu tauhidul uluhiyya? Mu yi istinbadi inda kace la sharika lak, tauhidul uluhiyya ke. An gane ko? Amma kuma a da kace wato wal khairu bi yadayk, tauhidul rububiyya. Wa ke ba da alkhairi? Allah. Kaga dama ayyukan Allah shine tauhidul rububiyya. An gane? Warragaba'u ilayk, shi ma tauhid. Amma kuma da aka ce warragaba'u ilayka, ko kuma mu koma can baya ma cikin asalin lafazin manzon Allah, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Kaga dukkan dangin yabo da godiya da dukkanin ni'imomi naka ne, kuma ya Allah kai ne mai cikakken mulki, sifa ce ta Allah. To da haka duka akwai wato al-asma was sifat. Ma damat at-talbiyatu shi'arul Hajj fayanbaghi raf'u as-sawti biha lirrijal. Ma damar dai talbiya alama ce ta ibadar aikin haji, to ya dace a daga sauti yayin da ake maimaita ta, musamman ga maza. Ammal mar'atu, amma ita mace, wato fatakhfidu sautaha, ana so ta ɗanyi ƙasa-ƙasa da sautinta, khashiyatal fitna, domin tsoron fitina. Bi hadhihi al-ibadati jalila, da wannan ibada wadda take babba mai girma. Su mata sautin su ma fitina ne, musamman wa'inda Allah ta'ala ya bawa daddaɗin sauti.
Idan ka ji sautin nata sai ka ji yana wani ratsa zuciya. Malam Harun, ka san alarammomi da ustazai akwai iya soyayya. Da sai ka ji sautin nata yana wani ratsa zuciya. To haka aka halicce su kuma. Kuma yana daga cikin kamalar ya mace kar muryarta ta zama kamar ta ƙato. Me gida ina kwana? A haba, an samu matsala. Walaysa dhakaru kal untha. Ya kamata su sha bamban. Sai fa idan za ta yi magana da wani ne wanda ba muharraminta ba, to nan wurin za ta iya me? Za ta iya yin sautin da ba zai shiga cikin zuciya ba. To kuma yana daga cikin hikima ta Allah, galibi kyawawan mata ba su da sauti mai daɗi. Amma fa a yi haƙuri ko? Galibi. Akwai wata baiwar Allah da na sani lokacin wani yayanmu ya nemi aurenta. Lokacin ina Daura karatu, nake ta jin labarin yadda ya mutu a kanta. Na dawo gida sai na ganta, a cikin zuciyata sai shaɗan ya ce mani, wai shi wannan me ya gani yake santa? To wallahi da kuma ta yi magana na ji, na ce to yanzu na gane sirrin. Wallahi za ka ji sautin nata kai ka ce wani gwalagwalai ne yake fitowa. Na ce to yanzu na gane sirrin. Daga ni sai nike maka yana karatu cikin zuciya, na ce to na gane sirrin. Amma wallahi da farko da na ganta sai shedan ya riƙa ce mani, wai me yasa yake tsananin santa? Astaghfirullah. So me nake so in ce dai, za ka ga Allah yakan yi wa mutane ni'imomi mabambanta. Dan haka su mata ko a wajen aikin haji in suna ɗaga sauti, to akwai wanda kana jin sautin sai ka ji wato yana ratsa zuciya, daga nan kuma sai a samu fitina. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'ruf. Ya ku matan annabi sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, lastunna ka ahadin minan nisa, kuɗin ba kamar ɗaya daga cikin sauran mata ba ne na musulmi ko matan duniya. In ittaqaytunna, tunda dai kuna da taqawa, kuna jin tsoron Allah, fala takhda'na bil qawl, to kan ku rinka kashe murya idan za ku yi magana. An gane ko? Kar ku kada murya, kar ku kashe murya, kar ku fayatma'u alladhi fi qalbihi marad, wanda dama akwai cuta a cikin zuciyarsa sai wannan yayi tasiri. Ai wani da ya ji sautin mace shikenan ta gama tafiya da imaninsa, ta gama tafiya da imaninsa. Wani kuma daga jin sautin sai ya ji cewa yana da buƙatar ya magana da ita. Wani kuma daga jin sautin to daga nan ne shedan zai fara bashi plan na ya zai iya samun access zuwa gare ta. To daga nan kuma ana iya samun shedan yayi tasiri. To wannan duka yana da alaka da abin da yake da alaka da tarbiyya. Kuma gashi lokaci ya ja, kusan ina ganin sai dai mu tsaya a nan. Na ta tunanin cewa har za mu iya shiga hadisi na biyu, to amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.